Na yi ta da'awa cewa tsohuwar gwamnatin Zamfara da tsohuwar gwamnatin Sokoto sun taimaka ma 'yan ta'adda. Wannan magana ba ƙaramin magana ta ba. Wallahi wannan magana tana nan, amma bari in ɗan haska wani abu. Tun da lokaci ya ƙure, sai mu tsaya nan, sai in ja hankalinmu da abin da mun ka saba yi ma ƙasa addu'a da fatan alkhairi, da cewa talakawa da suke cikin wani hali, mu yi ta addu'a Allah ya kawo musu ɗauki. Halin da suke ciki ba mai iya kawo musu mafita sai Allah. Jami'an tsaro da suke faɗi tashi wurin ganin an samu tsaro Najeriya, muna roƙon Allah ya taimaka musu. Masu yin zagon ƙasa cikin harkar tsaro, duk inda suke, muna roƙon Allah ya tona musu asiri. Amma ya kamata ku sani, Murtala Asada yana faɗi yana maimaitawa, ba kama Turji aka son a yi ba, ƙarya ne. Ba a da nuhin kama Turji. Turji ana da manufa game da shi. Daga cikin dalilan Murtala Asada na cewa ba a nuhin kama Turji, na hikaitu wannan magana ne saboda yanzu an samu wasu waɗanda 'yan ta'adda ne da sunan sun buɗe Facebook, suna ana kiransu Fulani Connect, wato suna ɗauko hotunan Murtala Asada da wasu malamai suna azawa, suna ta zagi, suna ta maganganu. Sai mu ce a'a, ai ga maciji ba a biyar sawu. Maganganun da Murtala Asada kai game da wannan matsala, 1 bisa 10 ban hwacce ba cikinsu. Amma ku bari in muku ishara, yau Murtala Asada ya fara wannan magana? Sama da shekaru 5 ko 6 Murtala Asada na maimaita wannan magana. Wallahi duk maganganun da ni faɗa har yanzu suna nan, ko guda ban jayi ba. Ba ca ni ban kuskure ba, amma har yanzu babu wani abu da ya bayyana gare ni cikin abubuwan da nika faɗa wanda a kuskure. Kuma kun san Murtala Asada ya faɗi manyan maganganu, ya faɗi manyan maganganu. To abin da ya kamata ku sani, akwai abin da ka shige ma mutane kai, suna ganin ya za a yi Murtala Asada na cewa akwai 'yan siyasa da ka taimaka ma 'yan ta'adda, sai wani ya tunanin ya za a yi ɗan siyasa ya taimaka ma ɗan ta'adda. To abin mamaki wanda ya kamata ku lura, na yi ta da'awa cewa tsohuwar gwamnatin Zamfara da tsohuwar gwamnatin Sokoto sun taimaka ma 'yan ta'adda. Wannan magana ba ƙaramin magana ta ba. Wallahi wannan magana tana nan, amma bari in ɗan haska wani abu. Wannan ina haskawa na saboda waɗanda ya kamata su yi wani abu, in suna son su yi wani abu, wallahi duk sadda ka rufe ɗaki da wakilin 'yan ta'adda, wallahi wahalar banza kai. In an shekara 10 babu sadda za a walwale matsalar ta'addanci. Kun dai ji garuruwan da an ka tasuwa gabacin Sakkwato yanzu. Don Allah, Bello Turji abin bai nuna wasa kwaikwayo ta aka yi da mutane ba. Jirgi an ka ɗauko an ka ce za a tai Sakkwato a yaƙi Bello Turji, an yaƙin, babu abin da an kai missa. Na haɗa muku haɗan Bello Turji da shi da wasu Fulani na Maniya shike haɗa. Mi kawo haɗan? Ya kashe Dullu jagoransu. Bayan ya kashe Dullu, yaran Dullu sun ka tashi, suna nan yanzu cikin Sokoto, an sai musu gidaje. Kabiru Maniya yana nan Kasarawa, Bashari Maniya yana nan Kasarawa. Suna kun ka ji Turji nawa martani yana haɗin cewa ai ɗan mai gari kanin Bashari Maniya na uwa guda uba guda, yana riƙe da bindiga ta 150. To a nuna musu inda Kabiru Maniya ya bada makamai ko Bashari Maniya.
Yanzu da muka kashe Dullu, Kabiru Maniya, a faɗa mana inga gwamnatin Zamfara ko ta Sokoto ko ta tarayya ta je ta yi sulhu da shi ya bada makaman shi. A gaya mana wurin.
Ga su riƙe da manyan gurnet gurnet riƙe gare su. To in sun dawo cikin gari, ina makaman su? Bai kamata hukuma ta ashe makaman su ba? To duk operation din da wallahi sojoji za su yi arewacin Najeriya, waɗannan mutane suna da masaniya, saboda tare da su da komi duk bayanan da aka yi su. Ku haɗa min da za a samu nasara ga harkar tsaro. To daga cikin abin da ya kamata ku sani, hatta waɗanda suke bincike, in an ce ana tuhumar wani da ta'addanci, waɗanda suke bincike su ma wani hali ya shiga. Akwai maganganun da ba su haɗuwa bisa mimbari, amma dai abin da zan ishara shine Murtala Asada ya yi ta magana akan motar da an ka ba Halilu Sububu. Na haɗu wani babban ɗan siyasa Najeriya, nace shi ya ba Halilu Sububu motar. Bayan ya bashi ita, motar ta samu matsala, Halilu Sububu yayi requesting yana son a koma sai mai wata. Nace tsohon gwamnan Sokoto Aminu Waziri Tambuwal shi ya sai mai motar. Wallahi ko giya ka sha baka haɗin wagga magana, ka sha giya baka haɗin wagga magana. Ni faɗi kuma waɗanda an ka ba kuɗi, kuma waɗanda an ka yi kwamiti an ka tura su bincika in ba makami zai sowa ba, suna nan raye. Tsakaninku da Allah, in sulhu an kai da ɗan ta'adda, ana binciken makami zai sauwa? Ashe ba sulhu an kai ba. Ni kwaɗi ɗan siyasar da ya basa ta farko, ni kwaɗi wanda ya sai ta biyu. To abin mamaki, Musa Kamarawa shi an kasa ya so motar. Musa Kamara yana ga hannu. Daga cikin takin da ake ana cewa na hannun daman Bello Turji, ba haka ake cewa ba? Duk wanda ya ji sawo wannan mota shekara 4 ko 5 da sun ka wuce ga bakin Murtala Asada ya ji ta. Jami'an tsaron da sun kai binciken Musa Kamarawa, da sun ka kama Musa Kamarawa, kashi 75 na bayanan da sun ka samu hannun Murtala Bello sun ka samu. Suna ji na. In sun zo Sakkwato, Murtala Bello yana zama da su. Misali kawo wannan magana.
Saboda akwai abubuwa, wato sata ta saci sata. An kama wanda aka tuhuma yana da alaka da 'yan ta'adda, to an kama shi da kaya, kayan kuma an yaso su. Tsakaninku da Allah, da wanda ya kama barawo da wanda ya yasa shi a kawo barawo, wai zama barawo? Wai zama barawo? To abinda mu muka cewa, waɗanda an ka gurhanar su a kotu, in dai da gaske aka yi, ku bari in bada misali. Nace gwamnatin Zamfara ta ba da kuɗi ƙasa, an ka yi amfani da akawun na Musa Kamarawa. Ina da bank statement na kowace local government abin da ta basuwa. An ka ce a sawo ma 'yan ta'adda dussa, kuma wallahi an sawo, kuma shi Musa Kamara shi ya sawo ta, kuma kowace local government an kai. In ana son a san ko suwa an ka ba, duk jami'in tsaron da ka so ya gayyaci Murtala Bello. Gwamnatin Sokoto, ne ce don shi in kun kula, gwamnatin Sokoto yanzu dai duk mai hankali ya san akwai takun saka tsakanin Murtala Asada da gwamnatin Sokoto. Balle ka ce a akila saboda suna yaka cewa gwamnatin Tambuwal ta ba 'yan ta'adda. Gwamnatin Tambuwal wasu sun kai amfani da damar su, sun kasa an ka hidda kwangila, an ka sa sunan Musa Kamarawa, an ka sa kuɗin. Bayan an sa kuɗin, ya ji alert, wani daga cikin 'yan siyasa ya amshi miliyan 30 gare. Don Allah, wanga bai hi Turji bala'i ba? To abinda zai ba ku mamaki yanzu, jami'an tsaron da suke bincike akan wannan matsala, su sun san Murtala Asada, Murtala Asada ya san su. Kar ta san kar. To yanzu da an haka ma Musa Kamarawa, an haka shi kotu, tsakaninku da Allah, tsakaninku da Allah, bai kamata a aiko a kamo waɗanda sun ka aike shi ba? Duk abin da Musa Kamarawa ya tsakani ne da su Bello Turji, wallahi da hannun tsohon gwamnan Zamfara, da hannun tsohon gwamnatin Sokoto, Murtala Asada yana da dalilai. Da gwamnatin Sokoto ta bada kwangila, kuma abubuwan da an ka bada kwangilar, yanzu da jami'an tsaro sun hakama, sai sun ka ce sun kama za a kai ma 'yan ta'adda kaya cikin dajin Kaduna. To don Allah, da wanda an ka kama da wanda ya tura sako, wai cancanta a kawo? To amma saboda manya su a riƙe da manyan madahun wannan homa maganganun, shi yasa kaga wasu sun zabura sun koma APC tun wancan lokaci. Wallahi kakku daɗa kakku ƙara saɓanin Murtala Bello da gwamnatin jihar Sokoto akan waɗannan mutanen nan. Don ba yadda za a yi, mun yi tawa mu Tambuwal martani cewa ga wasu mutane, daga cikinsu akwai wanda mutanen garinsu sun kai zanga-zanga, sun ka ƙone gida ne, suna tuhuma yana da alaka da 'yan ta'adda. An ka buga dama da hauni, ƙarshe tumai koma APC. To yanzu gashi nan duk inda an ka rufe ɗaki, duk inda gwamna ya rufe ɗaki, wallahi akwai wakilinsu. Duk inda an ka taho za a meeting ɗin tsaro, akwai wakilai. Shi yasa muka cewa gwamnonin arewa da sun kai taro don a ciwo kan matsalar tsaro, muna roƙon Allah ya ba su nasara. Amma dai ku sani, wallahi sai an yaƙi turu zambirni. Duk wanda an ka san mugu na, azzalumi na, dole wallahi a jaye shi. Ba yadda za a kun san gwamna Tambuwal ya taɓa kiran taro don harkar tsaro, ya kira tsohon gwamna Bafarawa, ya kira tsohon gwamna Alu Magatakarda Wamakko, da shi sarkin musulmin da wasu manya. An ka an ka shiga ɗakin taro Kasarawa. Ana ciki, sarkin musulmi ya ce to ba kowace magana ya kamata a yi ba, don ya taɓa rufe ɗaki yayi magana tsaro, an ka faɗa ma 'yan ta'adda. Ashe 'yan ta'adda suna da wakili ko ba su da? Wannan gaban kowa an kai. Saboda haka mu abin da muka cewa, maganar da ta hi wannan nauyi, na faɗa muku an sai wa Bello Turji gida. Wallahi wani ɗan siyasa ya sai mai gida, wanda an ka sai gidan yana raye, wanda an ka tura ya sai gidan yana nan, kuma wallahi an ka bada kwangila aikin gidan, wanda ya aikin gidan yana nan raye. Don Allah, bai kamata in wani ya ce muku ana biɗar Turji ku ɗan mai mari ba? To haka, to yanzu mu ɗauka ana biɗar Turji, ga wani ya ce ya san wanda ya sai mai gida, ya san wanda an ka tura ya sai mai gida, ya san wanda ya yi aikin gidan. Ana biɗar Turji, ga wani ya ce an ba da kwangilar dussa kuma an kai masu Turji. Gwamnatin Zamfara ta sai masu Turji dussa, wallahi kuma an kai musu. Gwamnatin Sokoto ta sai dussa, an kai musu. Don Allah, akwai matsala ko ba matsala? Muna roƙon Allah, duk wanda adda hannu cikin wannan matsala, Allah ka tona mai asiri. Muna roƙon Allah, komi girma ne, komi mukami ne, muna roƙon Allah ka tona mai asiri. Ya Allah, ga mutanen arewa na an sa su cikin wani hali da gangan. Allah, duk wanda adda wanda ya kai ya fitar da su ya kiya, ya Allah ka kare shi ga tsara. Kuma wallahi shawarar da muka basuwa mai girma gwamnan jihar Sokoto, mai girma gwamnan Zamfara, mai girma gwamnan Katsina, wallahi ya kamata ku zo ku faɗi inda shugaban ƙasa, ku faɗa mai cewa ba ku da wata buƙata in ba maganar tsaro ba. Don wallahi duk Najeriya babu abin da za ka wa mutanen arewa yanzu wanda ya yi maganar tsaro, mutane su samu zaman lahiya. Yanzu ha yau ɗin nan da nake muku magana, Turji ya kai takarda, ya kai takarda Kamarawa, ya kai takarda Bafarawa, ƙauyuka ya kai ma takarda, ce yana son kahin la'asar ka ga kowa cikin garin nan. Kuma dole sun ka tashi. Don Allah, yanzu wani na ce mana akwai gwamnati arewacin Najeriya? To muna roƙon Allah ya kawo muna mafita. Kuma abinda nika ce muku, duk wanda ya yi muku wata magana ya ce dan mallamin nan a kai, in dai kana da jaya, ce mai gida ya kai shi kotu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.